To fa, ana wata sai ga wata, yanzu-yanzu wata budurwa ta cire tsoro inda ta yi ma Alhikima kaca-kaca a kan irin maganganun da ya faɗa ma 'yan masana'antar Kannywood. Kamar dai yadda kuke gani, wannan budurwa mai suna Fatima, lalle ta inda take shiga ba ta nan take fita ba a kan Alhikima. Idan ba ku manta ba, lallai dai cikin satin nan ne wani fitaccen mai maganin gargajiya wanda yake tare da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle ya fito ya ɓarin zance, inda ya ce kwata-kwata 'yan siyasa wannan karan ba za su ba 'yan fim talla ba. To lalle wannan magana da Alhikima ya zo ya faɗa ya ɓata ma 'yan masana'antar Kannywood rai da kuma sauran jaruman TikTok, inda wannan budurwa ta fito ta zagi uban Alhikima, sannan kuma ta zagi ubansa, inda ta ce lalle sauran 'yan fina-finai ba ma sai sun fito sun ɓata lokacinsu ba, lalle ita in dai har tana raye, duk wanda zai fito ya zagi 'yan masana'antar Kannywood, to lalle za ta tsaya ta kare shi. Abin da zai baka mamaki shine shi dai wannan Alhikima ana ganin cewar lalle ya riga ya yi butulci, babu ta yadda za a yi kana zaune da mutum ko da wani lokaci, ku ci abinci tare, ku kwanta tare, kuma ku tashi tare, don harkokin da ake yi tare. Amma kuma yanzu saboda kana ganin Allah ya baka wata ni'ima ta daban, har kana so ka ware wa'innan mutane, alhalin kowa ya san ɗan fim yanzu a Najeriya yana matsayin uwa ne, sannan kuma yana matsayin uba. Kuma duk wanda ya kuskura ya raina ɗan fim, to lalle fa kamar ya raina ubansa ne ko kuma ya raina uwarsa, in ji dai yadda wannan budurwa take bayani. Abin da sa kuma ita wannan budurwa ta zo ta faɗa haka shine, yanzu kowa ya san duk abin da ya shafi talla wanda ake buƙatar a gan shi a gidan TV ko a gidan rediyo ko a gidajen jaridu, to lalle fa sai an zo wajen harkar fim. Domin yanzu ka je ka tsaya ka duba ka gani, da matuƙar wahala fim wanda ake yin series ko wanda ba series ba yanzu a ce an sa shi daga farkon shi har ƙarshe ya ƙare ba tare da an sa tallan wani mai maganin gargajiya ba ko kuma masu maganin bature. Dole ne sai kaga an sa irin wannan talla. To kuma shi kanshi Alhikima da ya zo ta wannan surukatan banza, lalle a shekarun baya kafin ma ya haɗu da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle CM fim ɗin nan irin su kamfanin Izzar So da su Aminu Saira su da suka dinga ma Alhikima talla har ya samu ya kawo matsayin da yake kai. To amma ganin cewa lalle shi ma fa yanzu ya riga ya samu kuɗi kuma iya tare da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, to shi yasa ya zo ya fara zagin wannan yan fim. To dalilin da yasa su kuma suka ce lalle ba su yadda ba, yanda ya zo ya kwance musu zane a kasuwa, to lalle su ma za su kwance mishi, kuma daga yanzu babu shi babu yan fim. Idan kuma yana son su daidaita, to lalle wa'innan kalamai da ya zo ya faɗi, to lalle fa ya fito ya ƙaryata kansa, sannan a samu su sulhu tsakanin su. Amma matuƙar bai haka ba, to lalle fa su ma ba su dafa ɗaga mar ƙafa ba. Kamar da yadda kuke ganin wannan bawan Allah shi ma gashi nan ya sa kaya irin ya sa kayan sanyi, sannan kuma ya ɗaukar hular sanyi ya sa, shi ma ce lalle don da ya ga Alhikima ya ɗauki alƙawarin lalle sai ya kashe Alhikima, ba gudu kuma ba ja da baya. Kaɗan daga cikin kalaman da wannan bawan Allah shi ma yake faɗa, domin dai ya fito shi kanshi a fusace ganin irin wannan magana da Alhikima ya faɗa. Gaskiya shi ma abin ya matuƙar ɓata mishi rai, tunda Alhikima a cikin wannan maganganun da yake, lalle an ce hatta sarkin Kano mai suna Ali Nuhu ya sa shi a cikin wannan magana, inda ya fito yana mishi habaici. Kuma kun san ita a rayuwa dama an ce babba babba ne, kuma dole ka girmama shi ko da a gidan giya. Kun san dai Ali Nuhu sarki ne, kuma duk irin wannan abubuwan da ake yi a fito kafafen sada zumunta a dinga zage-zage, kun ga Ali Nuhu lalle baya shiga irin wannan, kuma lalle ya riƙe girmansa. Haka shi kan shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, duk irin abin da zaka fito ka faɗa a kan shi, ko ka ce ya mutu, ko ka zagi uwan shi, ko ka zagi uban shi, lalle bai fito ya shiga irin wannan cece kuce. To amma abin da zai baka mamaki shine shi kanshi fa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai da wata takama a rayuwarsa kamar yan fim, domin su yan fim su ne suka tsaya masa lokacin da ya zo masana'antar Kano tun baya da komai, suka tallata shi har duniya ta riga ta san shi, sannan kuma ya haɗu da waɗannan 'yan siyasa. To ko shi ana ganin yanzu bai isa ya fito ya zagi 'yan fim ba, kuma idan har ya kuskura ya fito ya zagi 'yan masana'antar Kano, to lalle an san 'yan Kano ba za su bar shi ba. Domin idan ba ku manta ba, ko cikin watannin nan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya riga ya auri wata shahararren jaruma a Masana'antar Kano wadda ake kira Aisha Humaira. To kaga idan ya ce da zagi yan fim, to ya dai da matar da ya aura? In ya ce ba shi ba dan fim ba ne, barantana kuwa ko shi bai isa ya ce ba dan fim ba ne ba, domin masu ɗaukar mashi hoto na bidiyon da yake yi yan fim ne, masu masa kiɗa yan fim ne, abokansa wanda suke raka shi idan za a je biki ko wajen wani taro na siyasa yan fim ne. To kaga har abada ba shi ba wulaƙanta ɗan fim ko mawaƙin siyasa. To barantana Alhikima, wanda shi yanzu na farko kaga ba waƙa ya iya yi ba, sannan ba wani bidiyo ma sake saki a kafafen sada zumunta ba, amma kuma wai yana magana su ne za su tallata 'yan siyasa ba 'yan fim ba. Wasu sai dai 'yan fim idan suna buƙatar su samu kuɗi shine su zo su yi fim ɗinsu su dinga ɗora a YouTube, a dinga biyan su ɗan kamasho wanda za su samu su ci abinci. Abin da shi Alhikima kenan ya fito yana faɗa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, zan so dan Allah ku dakata ku ji abin da zan faɗa, dan na shigo da zafi na. Wannan maganar da zan yi, raina a ɓace ke irin bidiyon da na gani. Zan yi magana ne akan wannan mai maganin wanda maganin shi ma ba shi da NAFDAC, kuma na yi bincike na gane maganin shi baya yi, kamar yadda na faɗa muku kwanaki ba maganin baya yi, kuma da gaske baya yi. Wato kai Alhikima, dan gutsun uwarka, wallahi zagin nan da na maha cikin zuciyata na yi shi dan uwarka. Duk wanda ya taba sana'ar mu, wallahi sai mun zage shi. Wa'inda ka taba a cikin bidiyoyin da kai, Alhikima, ka buɗe kunne ka ji ni. Yan wasan Hausa ba sa'an babanka ba ne, yan wasan Hausa ba sa'an zuri'ar ku ba ne. Duk familin mutum ɗaya da yake wasan Hausa ya fi girman familin ku duka ɗan gindin uwarka. Ka buɗe baki ka kama sunan MD. MD sa'an babanka ne? Ko kuma ka taɓa ganin MD yana wasa da ire-iren ku? Ka haɗa kanka da Abdul Ahmad mai kwashewa, ka haɗa kanka da mai shadda, ka haɗa kanka da Sa'a da Mazango. Dan uwarka, duk waɗannan da ka faɗa su suwaye su a arewacin Najeriya? Kan fa ka manta, Alhikima, lokacin da kake neman ɗaukaka, suwa kake bi, kake zama, kake kuka, kake so su amsa kokenka akan su dinga sa maka talla? To yau kuma babu wanda kake zagi sai yan fim ɗin Hausa, dan uwarka. To bari ka ji, da ku masu tallan magani da 'yan siyasan, wallahi 'yan fim ɗin Hausa sun ba su gudunmawa a duk wa'in taka rawan da suke so. Da wa'inda suka sa ka fito kake wannan, in ma sa ka aka yi ko kuma ba sa ka aka yi ba, to wanda ya sa kan ma, dan gutsun uwarka, zai gudu ya bakka cikin matsala. To ina so ka gane, dan uwarka, wallahi maganin ka bi, kuma kai ma ka san na san maganin ka baya yi. Wallahi maganin ka bi yi, ka san baya yi. Idan kuma maganin ka na yi, dan uwarka, goni ya fito ya ce ya sha maganin ka ya warke, ƙarya banza. Kuɗi ya taimake ka, shi yasa kake zuwa irin gidajen TV da su menene kana talla. Amma in ba rabon talla ba, ba uwar abin da maganin ka ke yi. Ni na sha maganin ka, na gaya ma, na sha ba ɗaya ba, ba biyu ba, dan uwarke na ki warkewa. Dan akuya, basir ya kama ni kaman in mutu, na je maganin ka na siya na sha, ashe bai yi, tsinanne. Kuma wallahi mun sa kafar wando ɗaya da kai, ka kare mun kallo. Ina garin Kano, yana ci gutsun uwarka. Duk ran da muka haɗu face to face, ido biyu ni da kai, sai na nuna ma ƙarshen rashin kunyan ka, sai na ci durin uwarka, Alhikima. Na gode. Daga ni naku Ibrahim Pablo G aka Pound Store, mazan jiya ne. Wallahi na ci uwarka.
Kai Alhikima ma abin naka yayi yawa. Yan fim ne yan daudu, yan fim ne yan iska. Ga ka tawagan yan iska banza mai macaccen zuciya, ɗan daudu da ka ajiye sana'anka na tallan magani kana bibiyan wani inda ka san jaka. In ba daƙiƙanci ba da toshewan basira, wallahi ko kuɗi aka baka ka zagi yan fim, ba za ka zage su ba, saboda yan fim sun gama maka komai. Kai da kake maganan yan siyasan, ka je ka tambayi yan siyasan a ina ake tallata su, a ina ake saka su. Ban taba kallon wani kwakwaran dan midiyan yan siyasa ba sai yan fim. Ka fito kana wani magana, kana kanku, kana wani kirari, sai ka ce maroƙi. Ko da yake ba zan ce sai ka ce ba ne maroƙin ne, ko kuma in ce tawagan maroƙa. Idan kun isa, ku maza ne, ku sauke roƙo, ku nemi kuɗi da ƙarfin ku kamar yadda yan fim suke yi. Ka je ka ga ɗan fim ya ƙure basirarsa a jikin a script, ya rubuta labari saboda kawai ya nemi abincinsa da kanshi, ba sai ya je gun ɗan siyasa ya yi maula ba. Kuna nan kuna yawon maula, amma kana zagin yan fim, wai wai me ma kake yan iska. Ga ka babban ɗan iska nan mara basira da kiki, asaran haihuwa. Idan ba asara ba, waye zai ajiye sana'arsa ta gado? Duk na san sana'ar ku ce ta gado, tallan magani, ka koma kana bibiyan wani inda ka san jaka yana yawo da kai, ya ce ma zauna a nan, tashi a nan.
An mai da kai sai ka ce wannan abin da ake amfani da shi da remote. Da yake shi kuma wancan mijinta ce ne, duk abin da ya ta faɗa shi zai yi. Saboda ta bar fim yanzu, ba ta aiki a fim, bari ta yi yadda za a yi fim ya watse. To wallahi kun yi ƙarya. Har abadan abadina mai tarwatsa fim sai dai Allah, amma wallahi ba wanda ya isa ya tarwatsa fim. Ko haka na maganan kai, akwai lalacewa ma a duniya irin bin 'yan siyasa? Duk wani shirka da wani masifa da wani bala'i yana cikin harkan siyasa. Kai lissafi ka gane abincinka kake bararwa na nan gaba. Duk kamar yadda ya ajiye sauran, haka kai ma zai ijiye ka. Kuma wallahi duk lokacin da ya ajiye ka, 'yan fim ne gatanka. Gwara ma ka koma tun wuri ka sake yin bidiyo ka ba su haƙuri, ya fi ma kwanciyar hankali. Wallahi kuma mun san komai, mun san ke abin da ke faruwa, ka sani, mun san komai. Wallahi sai mun fito mun tona asirin abin da ke faruwa a clip naku, saboda mu muna jin maganar manyan mu na yan fim. Idan suka hana mu, za mu hannu, amma idan suka ce mu faɗa, wallahi ba wanda ya isa hana mu faɗa.